Assalamu alaikum. Wato akwai wasu wanda suka kira a inda suke tambaya cewa wai da gaske ne wannan attack ɗin Boko Haram da na kwanan nan a Borno, a wasu yankuna na Borno, da gaske ne sun amfani da jirage marasa masu wanda wato drone kenan, wanda jirage wanda ba su da matuƙa, da gaske ne su Boko Haram sun amfani da wannan? Ai ba yau Boko Haram suka fara amfani da drone ba a attack ɗinsu. Sun fara amfani da drone da daɗewa, tun zamanin ma da aka yi the First Battle of Marte. Akwai wani yaƙi, akwai wani attack da suka kai a Marte. Ai sun fara amfani da drone, duk da ke shi wannan drone ɗin a wani lokaci bai kai ƙarfin wannan wanda suke amfani da shi ba. A wannan lokaci surveillance drone suka yi amfani da shi, wato wanda zai ɗauko masu hoton inda za su je su kai attack, ko wanda zai ɗauko masu monitor ko video inda za su kai attack, shine surveillance drone, wato jirage marasa wanda ba su da matuƙa, wanda yake jirage masu sarrafa kansu, su ne drone ko UAV. A wannan lokaci, a zamanin wato Buhari, sun yi amfani da irin wannan jirage a wannan lokaci. To, amma na kwanan nan sun yi amfani da attack drone, kuma ba yanzu suka fara amfani da attack drone ba. Kwanaki ma da ba daɗewa ba sun yi amfani da attack drone a wannan yanki na Marte, wani attack da aka yi wajen su Gamboru da Marte sun da Marte da su Kala Balge. Wannan axis din axis ne wanda Boko Haram suke yawan kai attack. To, a wannan ba abun mamaki ba ne Boko Haram sun yi amfani da drone, sun yi amfani da attack drone. Kawai abin da ma za a ce shine sun yi amfani da sophisticated attack drone, wanda ke gwamnan Borno ya fito ya wannan ya yi magana da aji abin da ya faɗa, wanda yake yana kira ga federal government su tashi tsaye don wannan abu da ya samu, don ya zaga ya je wurare. So wani attack ɗin da ya faru a Borno na kwanan nan, wato abin ya zo inda wato coordinated attack, wato attack ne wanda aka yi shi an amfani da lokaci, kuma a karan farko wanda ke mun san cewa Boko Haram da ISWAP sun daɗe sun samu matsala, suna ma clash, suna attacking ɗin juna. Amma wani attack ɗin, abin da aka lura da wani attack ɗin, coordinated attack ne, inda wato kusan tare suka kai wani attack ɗin, saboda attack ne da suka kai shi a lokaci ɗaya kuma a jihohi biyu, a Yobe da Borno. Wato kuma duka wato attack ɗin coordinated, tare suka kai attack ɗin, wato sun yi amfani da wato sun haɗin gwiwa ne wajen kai wannan attack ɗin, ma'anan coordinated attack kenan, wanda ke da Boko Haram sukan kai attack ɗinsu daban, sannan kuma ISWAP su kai attack ɗinsu daban, wani lokaci ma suna attacking ɗin juna. Amma abin da aka lura, bayanan da aka naɗa shine wannan attack ɗin sun haɗin gwiwa ne, wasu sun kai ta wani ɓangare, wasu kai ta wani ɓangare, kuma a jihohi biyu. A ɓangaren Yobe, duk da ba a ci nasara ba sosai a ɓangaren Yobe, sojoji sun tsaya tsayin daka wajen Katarko a nan a Yobe kenan, sun kai wannan attack ɗin a wajen Katarko, an kashe wasu su, an yi artabu da wasu su. Sannan kuma a ɓangaren Borno, ta wajen wato Marte an kai attack, ta wajen Dikwa an kai attack, ta wajen Ajire an kai attack a nan wannan axis ɗin. So a Borno kenan, wanda ke a nan Mafa ma an kai attack. A Mafa abin ya kazanta, saboda sun kai attack, sun yi amfani ta wajen Dikwa da Mafa, sun yi amfani da drone, a inda suka yi attack drone, wato shi drone ɗin ya kai ya je ya attack, ma'ana attack drone kenan, wanda suka shiga barikin, sun shiga barikin sojoji a wuraren Mafa da Dikwa, a inda suka tafi da kayayyakin yaƙi, suka tafi da babura wanda ake ba sojoji masu zuwa patrol a bush da sauransu. Sannan suka ƙoƙƙona sauran abubuwan. Sannan sun yi ambush, wato sun yi kwanton ɓauna ma wasu sojoji, inda suka kashe sojoji bakwai a ciki, har da wani Lieutenant Colonel Paco, Lieutenant Colonel AS Paco, sun kashe shi a wannan kwanton ɓauna da suka yi a wannan attack ɗin. To, a wannan abubuwa da suke faruwa da ke ba yau aka suka fara kai wani attack ɗin ba, sai dai shi gwamna ya yi kira ga federal government, wani attack ɗin da aka kai, wato abun ya kazanta, kuma yana kira daga federal government lallai a ɗau mataki, saboda a yanda suka fara kai wannan coordinated attack ɗin, ma'ana Boko Haram da ISWAP ɗin sun fara haɗa kai wajen kai attack, abun ba zai yi kyau ba, saboda an ga irin wannan abu, sun kutsa, sun haɗe, sun shiga bariki, sun je checkpoint, sun kai attack, sun yi ambush, sun yi kwanton ɓauna, sun kai attack duk a lokaci ɗaya. Abun ya faro tun daga wato Wednesday, daren Wednesday har zuwa Thursday.
Har zuwa Friday suka kai wani attack, wajen kusan kwana 2 suka yi suna ana wani attack ɗin, wanda ke daga baya sojojin sama suka zo aka yi coordinating da sojojin ƙasa, wanda aka samu aka murƙushe su, aka ci nasara, an kashe wato su Boko Haram ɗin da ISWAP ɗin su wajen su 50, sauran kuma suka ja da baya suka kauce. Wannan abin da ya faru kenan. A wannan ba abin mamaki ba ne kamar da na ce, kuma ya kamata ita federal government ta tashi tsaye saboda a yi amfani da wato kayan yaƙi na zamani wajen tunkarar wannan abu. A taƙaice kenan.